Hudubar mu tana magana akan wato hatsari ko fitina ko bala'i wanda harshe ke jawowa idan ya samu sababin wata fitina a cikin al'umma. Hudubar jan hankali ne akan abubuwan da suke ta faruwa a cikin wannan ƙasa, da yadda kuma mutane suke maganganu da dama ba su fatan alheri a cikin al'amura, da kuma wasu da suke yin magana haka kawai, bai da kowa, shi ba kowa ba, zai kafa kyamararsa ya farfaɗi maganganu munana ya kuma sake a duniya, ba a ma san shi ba, ko a anguwarsu watakila in ana gyaran lambatu ba a gayyatarsa. Mutum ne ba wani nagartacce ba, ba shi da komai, amma sai ya yi maganganu ya tura a duniya, waɗanda ba musulmai ba su kuma za su ɗauki maganganu duk sai sun fassara musulmai da ita. Ba daidai ba ne. Ana samun wasu daga cikin mujahilai waɗanda suke sun jahilci al'amura su ta faɗan abubuwa a Facebook, a social media, a wane ne, sai ga wani ya ɗauko ya kafa hujja da su kuma yana ɓata musulman duniya akan wannan. Kuma mutum ɗaya ne wanda shi wannan mai maganar za ka ga cewa ko wani abu na addini za ka same shi ba a ciki. In karatu ne bai yi, in sauraron karatu ne bai yi, in sallar jam'in ne baya zuwa, duk tarurruka, in taimakon addini ne duk sai ka samu bai yi, amma maganganunsa yanzu sun zama hujja akan ɓata musulman duniya gaba ɗaya. Maganganunsa sun zama hujja a wajen waɗanda ba musulmai ba, suna kafa hujja da cewa ai ga abin da suke yi. Wannan ɓatuncin ya shiga. Don haka mun sha faɗi, amma ba a kula da abin da muke faɗi ba. Shekara kusan sama da 5 ko 6 mun sha magana a nan. Harkar social media ɗin nan dole sai an sa mata birki a ciki. In kuma ba haka ba, sai ta kai al'umma inda duk ba a tsammani. Wallahi sai ta kai al'umma inda ba a tsammani. Ko ku yarda da mu ko kar ku yarda da mu, duk wasu musifu da ka sani da wasu bala'o'i akan wannan suke karewa. Saboda haka wannan hudubar tana magana ne akan kada ka faɗi abu sai alheri. In kuma wani abu ne mummuna, to ka yi ƙoƙarin cewa ba a shafe mummuna da mummuna, sai dai a shafe mummuna da kyakkyawa. Haka ƙa'idar Ubangiji take. Amma lamarin ya wuce yadda duk ake da tsammani. Na biyu, muna jajantawa irin abubuwan da yake faruwa a Jos. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah ya kwantar da wannan fitina. Na uku, ban san menene muke da shugabanni a ƙasa, amma wasu abubuwan da ake yin su za ka ga kamar ba a kula da haƙƙin mutane. In ba haka ba, babu yadda za a yi wani mutum ya taso daga Amerika ya zo yana ƙoƙarin hura wuta a ƙasar nan. Ta yaya ma ya shigo tukunna? Babu wani daga cikin 'yan ƙasar nan wanda ya isa zai je ƙasar su yi wannan abin da yake. Ko akwai? Wallahi ba wanda ya isa ya shiga ƙasar su ya je wannan abu. Amma ta yaya aka yi mutum zai zo ya tara mutane yana hura wutar fitina? Ina DSS? Sai mu mun yi magana sai a yi ta bin mu, ana ta bibiyar mu. Yanzu tsakani da Allah, yadda mutane suke kallo wannan bidiyon, yana mutane fa yake tarawa yana faɗan maganganu, kuma jihohin ma da yake ambata baya ambatan jihohin da suke da yawan musulmai, saboda kawai ya tada fitina. Ina DSS? Yanzu yau yadda ya shigo har ana kallonsa da makami da sauransu, da wani ne daga ƙasar Larabawa ɗan ko Saudi Arabia ko wani Balarabe ya shigo da wannan, da mun shiga uku da surutu. Ko ba gaskiya ba ne? Amma ana kallo. Kuma social media sai su ci gaba da ta yada labarbaru. Ba a son yada mummunan labari. Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahisha, masu son yada mummunan labari ba daidai ba ne. Allah ya ja ku, duk abin da zai tada hankalin mutane kar ka yaɗa shi, ba daidai ba ne.
Abin da zai kawo gyara da maslaha da kwanciyar hankali da zaman lafiya shi ake watsawa. Amma ba abin da zai cutar da al'umma, ya rikita al'umma, ya kawo musu rikici ba. Sai ka rasa ina gwamnatocinmu suke, ina masu ba da izinin a shigo ƙasa. Kai ba baka isa ka shiga ƙasar su kai irin abin da yadda yake ba, baka isa ba. Amma ya shigo ƙasar nan, ya yi yawo inda ya ga dama, ya faɗi maganganun da ya ga dama, har ma shugaban ƙasa yake challenging, kuma ana kallonsa. Shikenan, wato mu kawai mun zama kamar tumaki a duniya. Kowa sai shigo gidanmu ya abin da ya ga dama kuma ya fita. Mu ba dama mu shiga ƙasar mutane mu yi abin da muka ga dama. Kuma ana cewa ana da hukumomi waɗanda aka ɗora ma wannan haƙƙin. To, bala'in nan ba mu kaɗai zai taɓa ba. Kiristocin nan da suke kallon kamar suna gayyatowa wai don abin nan ɗinsu, bari mu gaya muku, Bayahude ba ruwansa da maganar kana Kirista ko kana maganar Musulmi. Kawai a matsayin ma na baki baya son ka, launinka kawai baya so. Kada kuma ku ɗauka cewa wai idan ya zo yanzu tambaya zai rinka yi, kai Musulmi ne sannan ya kashe ka, kai kuma Kirista ne bari in raya ka. Haka kuke tsammanin zai yi? Wallahi idan wannan wautar ce take yaudarar ku, to za a kai ƙasar nan a baro ta. Wallahi da gaske muke magana. Na san akwai DSS a nan, na san akwai CID a nan, duka na sani. Amma idan wannan tunanin shi kuke yi cewa wai idan an zo ku ɓangaren ku ne kawai zai sha, kada ku yi wannan tsammanin. Amerika ba za ta shigo nan ta ware cewa sunan ka kai kaza ne ba, bari ta kashe maka wanda kake tsammanin za ta kashe. Kawai za ta kan mai uwa da wabi ne. Kuma a duk kashe-kashen da ake a ƙasar nan, ai ba wani wanda zai fito ya ce shi kaɗai ake kashewa. Ba musulmin da zai fito ce shi kaɗai ake kashewa, kuma ba kiristan da zai fito ce shi kaɗai ake kashewa. An samu ma mutane suna sallah gaba ɗaya an kashe, ko ba a yi ba? An ji waɗanda su ba musulmai ba an yi. Saboda haka in an yi kisa, kawai an yi kisa ne. Masu kisan nan ba ruwansu da magana. Ai ba interview suke ba, ko mota suka tsare akan hanya ba interview suke su ce kai waye ne ba. Kawai daji za a tura ku, in ta kama a kashe a kashe, in biyan kuɗi za ku yi ku biya. To haka wannan musifa ce wadda ta zo amma ta game kowa da kowa, babba da yaro, mace da namiji, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Kuma Allah da saninsa, wallahi da sanin Allah ya haɗa mu a cikin ƙasar, da saninsa, ba wai bai sani ba. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna. Allah ya ce na sanya ku ku zama fitina, atasbirun, za ku yi haƙuri da juna ku zauna lafiya ko ba za ku yi ba? Haka Alƙur'ani ya ambata. Saboda haka dole ne babban abin da ake nema a wajen gwamnati shine adalci da saka idanu. Tsare jinin 'yan ƙasa wajibi ne, ba wai tsare jinin musulmi ko tsare jinin Kirista ba, tsare jinin 'yan ƙasa da tsare lafiyar 'yan ƙasa da tsare hankulansu da tsare musu dukiyarsu da tsare jininsu wajibi ne akan gwamnati. Su ma sun sani, ba sai ka gaya musu ba. Don haka abin da ake nema ku yi kenan, ku nuna kishin 'yan ƙasarku, kuna kishin jininsu, kuna kishin rayukansu, kuna kishin dukiyarsu, kuna kishin hankulansu, kuna kishin lafiyarsu, kuna tsaronsu. Wannan shine abin da ya kamata yi. Don haka dole ya zamanto mai tura saƙo a social media ka ji tsoron Allah, ka daina ɗebowa wasu maganganu. Yanzu wasu sun yi ta maganganu cewa bayan sallah za su yi kaza, za su yi kaza, kuma ga wani abu ya zo ya faru. Ta ya za a yi ka fitar da kanka? Saboda ka daina kafa kyamarar ka kawai kana faɗan maganganun da ka ga dama. Ka yi wa mutane fatan alheri, ka yi addu'a, ka yi magana ta gari. Amma kai ba kowa ba, ba a ma san ka ba, ba ka da komai, ba ka da kotu, ba ka da komai, kana cewa za ka yi kaza, za ka kai mai kaiwa.
Wani ya ɗauko maganar ka kai kaɗai wadda a anguwar kuma ba a san ka ba, ya ɗauko maganar ka kai kaɗai, miliyoyin musulmai duka ya hukunta su akan wannan maganar, ya ce ai ga ra'ayinsu nan. Wani ne wanda shi kuma ba da komai. Duk kun sani kuma kuna gani, ko ba a gani? Duk ana gani. Sannan ban sani ba ko kuna da labarin cewa dokar hana mashin ta dawo. Kuma lokacin da muka yi ta roƙo da azumi mun yi magana, muka ce a bi doka. Mun yi magana akan a saurara wa mutane, an kuma saurara. Ramadan ɗin ya wuce. Yanzu ina zuwa a labarai nake ji a rediyo cewa an dawo da dokar, kuma za ta fara yau Juma'a. Yanzu nan nake ji. Don haka ka bi doka. A wancan lokacin ma na gaya maka, na ce maka idan fa kai taurin kai to ɗan hutun azumin ma za su hushe shi a kanka. Saura ka ƙi bin dokar kuma za ka gani. Don yanzu kam na san da ƙarfi za a dawo. Hukuma su suka san abin da suke kallo, kuma su suka san abin da suke ji, kuma su suka san abin da suka gani suka yi wannan. Mu mun yi roƙo a wancan lokaci kuma an ɗaga wa mutane ƙafa. An yi ko? To yanzu ba mu da wata magana illa iyaka ka bi doka. Ka bi doka, kuma ka ga ba za ka bi ba, kai da su kawai. Saboda ni ma yanzu nake jin abu. Don haka dole mutane su san abin da suke ciki.